Ga labarai guda bakwai da ke tashi a Barcelona a wannan rana, farawa da bismillah a labari na farko. Barca ta amshi tabbaci daga hukumar La Liga akan dawowarta kan tsarin nan na 1-1 ko kuma 1-1. Wannan tsarin da dawowar Barca zai ba ta damar yi wa Joan Garcia da Nico Williams rijista ba tare da wata matsala ba, kamar yadda Agencia EFE suka rawaito. Javier Tebas ya sanar da shugaba Joan Laporta na Barca a yau cewar Barca a yanzu ta yi duk wani abu da ake buƙata ta yi wanda ya kamata a ce tuntuni ta yi, wanda hakan ya sa a yanzu Barca za ta iya siyan 'yan wasa da yi musu rajista kamar kowa, kamar yadda Ferran Correas daga Sport ya rawaito. A labari na biyu, abubuwa masu daɗi na ci gaba da faruwa a Barca, inda Barca ta karya tarihin da ta taɓa kafawa na sai da sababbin rigunanta a ranar da aka soma siyarwa, saboda tun da aka rantsar ta zama rigar da aka fi siya mafi yawa a rana guda da fara sai da ita a cikin tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Abin alfahari ne da murna wannan, domin hakan zai inganta kuɗin shigar Barcelona, kamar yadda Rack One da kuma Alex Pintanel suka rawaito. A labari na uku, a kakar wasan nan da aka kammala, bayan tattar alƙaluma na kuɗaɗe da aka kashe da waɗanda suka shigo Barcelona, Barca ta gano cewar ta samu zunzurutun kuɗi kimanin euro miliyan 950 na kuɗin shiga da ya zo ƙungiyar. Wannan abin da Barca ta samu ya fi abin da aka yi hasashen za a samu a shekarar da ta kammala da kimanin wajen euro miliyan 150, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na huɗu, Barca ta nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasan bayan Inter Milan wato Dumfries, amma kawo yanzu rahotanni sun tabbatar da cewar babu wata tuntuɓa da ta wakana tsakanin Barca da Inter Milan a hukumance. Amma dai akwai son ɗaukan ɗan wasan da ke da kuɗin saki na euro miliyan 25, kamar yadda Fabrizio Romano ya rawaito. A labari na biyar, shahararren tsohon ɗan wasan Barca da Croatia, Ivan Rakitic, ya sanar da ajiye taka da shi a ƙwallon ƙafa a duniya. Rakitic ya yi sanarwar ne ta hannun mai horarwar shi, inda mai horarwar ya bayyana cewa Rakitic ya yanke wannan hukuncin na ajiye ƙwallo ne daga jiya, inda ya ce ya baiwa yara matasa dama domin su ma su ci gaba da taka leda kamar yadda suka yi su ma suna matasa. Fata na gari gare ka legend a Barca wato Ivan Rakitic. A labari na shida, Barca ka iya raba gari da ɗan wasa Marc Casado. Hakan ce ta sa Barca ba su rufe ƙofar tashin ɗan wasa Marc Casado ba, musamman idan tayi mai kyau da gwabi-gwabi ya ƙaraso teburinta. A halin yanzu ɗan wasan na amsar tayi mai nauyi da kyau kuma daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Atletico Madrid. Yayin da Barca daga ɗaya tsagin take sanya idon basira tare da nazari akan lamarin. Hukunci na ƙarshe yana hannun Hansi Flick da abokin aikin shi, wanda ake fatan ba za su rufe abin da ke ransu ga kowane ɗan wasa ba, kuma ba za su ƙi faɗa musu irin damar da za su iya samu ba idan kakar wasa ta so, musamman duba da yadda Marc Bernal da sauran 'yan wasa ake zaton za su dawo fafata wasa a watan Satumban nan mai zuwa, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na bakwai, Christensen ya katsa hutun shi da yake tare da komawa filin ɗaukar horo da atisaye na Ciutat Esportiva domin soma kakar wasa ba a kan lokacin da aka tsara za a soma ba. Tuni ya ɗauki atisayen shi na farko a jiya shi da ɗan wasa Marc Bernal. Manufar shine su kasance a yanayi mai kyau yayin da kowa ya dawo ɗaukar horo, duba da kakar wasan da ta wuce ba su buga wasanni da yawa ba saboda raunuka. Shi ma ɗan wasa Araujo ana kyautata zaton zai haɗu da su a 'yan kwanaki masu zuwa. A yayin da matashin ɗan wasan nan ɗan ƙasar Mali wato Ibrahim Diarra ya yi atisaye tare da su, kuma ana fatan Hansi Flick zai tafi da shi wasannin share fagen shiga sabuwar kakar wasa mai zuwa domin shi ma ya auna shi da kuma ganin ko ya cancanci a bashi dama a babbar ƙungiya ko kuwa. Wani rahoto Mundo Deportivo ce ta rawaito. 'Yan amana, labaran kenan. A cikinsu wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.